Ji ina wa kullu muhdathatin biɗa, ina wa kullu bid'atin dalala, ina wa kullu dalalatin finnar. Sun ce kullum nan gamewa take gaba ɗaya, kullum muhdathatin biɗa. To a cikin wannan gamewa muƙaddiman nan sai ya ga mana ina ya samu ta a Qur'ani, bi ayyi kitabin aw bi ayyati sunnatin, a ina ya samu. Idan ko ya kasa, kar ya ƙara jin an karanta Jawharatul Kamal ya ce a kawun da aka samu, kar ya ƙara, dan larabci ne bi larabci ba. Karanta ma mu larabci da Jawharatul Kamal salati annabi ne wanda yake mai tsarki, ba ya ja da mukaddima na wani malami. Sannan idan mun karanta salat fati ne suke cewa kafin mu zo salati ya ce allazi ja'ala al-ulama'a wasidatan bainahu wa bain ibadi ko wal faizu man faza bihadi wal khasiru man hada anhu aw kama qala. To cewa ya yadda da wasiɗiya na malamai ko bai yadda ba? Malami ya fi malami ne? Akwai malami mai lamba ne daga wajen annabi misali a ce wannan malami shi kaɗai ne in ka bi? Don mai da nashi malaman wasu ne nan ba wasu ba? A ina ya samu wannan? Na ga wannan da tabbatarwa. Sannan salatin da yawa annabi, wasu salatu wasu salamu ala sayyidina wa habibina wa habibi qulubina da sauransu. Wannan salatin ba inda annabi ya biya wa sabon shi, babu shi al-itlaq, babu. To me yasa mun bi salatul fatiha ce ba mun bi salatul ba salatul Ibrahimiyya ya biya ba ko shi ya biya? Ba salatul Ibrahimiyya bane, ina ya samo wannan salatin? Shi ma bi ayi kitabin aw bi ayyati sunnatin, a shaƙe shi sai ya faɗa. Da faɗin da ya samu. Idan ko bai faɗa ba ya tabbata kar nan gaba ya ƙara jin wani ya biya salatul fatiha ce akan me ga salatul Ibrahimiyya zai bana na alfati, zai kawo na alfati babu riga. Shi yanzu na Ibrahimiyya ya kawo? Wannan kaga tun daga muƙaddimar ma in ya kuskure ce kullum murasatin bid'a ya kare ta kansa tun daga muƙaddimar shi ma gashi ya kawo wani abu sabo fararre wanda ba shi. Yanzu kuma zai yi wa malamansa addu'a. Idan ya yi malamansa addu'a, wai mu ɗan Tijjaniya mu da ake ƙidayawa cewa abu mu yawa ba, ana magana mutane sama da miliyan 60. Wai mu da wajen shagubai da yawa a yanzu bayan ya gama addu'a nan za a saurare shi. Bayan ya gama malaman addu'a, wai malaman sun mutu ma kamar su da dare. Saboda ko ina ana jin sautin suna isar da saƙon Allah, amma wai mu malaman mu suna da ran ba kamar sun mutu, ba inda yake jin su. Zai kare wajen, in ya kare wajen za mu nemi inda wani mashin a wurin kusa a saka mana rufe tafsirin shi saboda mu ga waye mene waye gawa.
Ba mu tuna da wannan bawan Allah ba masa addu'a. Yau shekara guda cif cif da rayu da ainihin wato rasuwarsa.
Ya ce shekara guda, ya yi sadakar shekara kenan ko ya addu'ar shekara? Ko bai ba?
Ka gafarta
Ba zama na addu'a uku da bakwai da shekara ba?
Sauran manyan malaman da suka tsara rayuwarsu suna karantar da sunna. Irin su Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa Jos. Irin su Sheikh Hudu Cikaji Zaria.
Ga shinkafa ga kaji.
Sauran manyan malamai. Da kuma babanmu kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah.
Sun mutu amma kamar ba su mutu ba. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shekaru da yawa Allah ya karɓi rayuwarsa, amma kamar yana da rai. Duk inda ka zagaya sautinsa za ka ji da muryarsa yana isar da saƙon Allah. Sheikh Jafar Mahmud Adam tun da ya zo duniya har ya bar duniya ba a taɓa samun watan azumi da jama'a suka saurari karatunsa ba kamar wannan Ramadan da ya gabata. A Kano kawai Ana sa tafsirinsa a gidan rediyo kusan sau 9 a kowace rana. Allah sarki. Ga wani kuma shi da ran shi amma kamar ya mutu. Ba a jin motsinsa. Shiru kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa.
Za mu gane wani mushriki ne ya ci shirwa ya sha ruwa. Tunda ya ce wanda yake kaman bayi da rai shi ne mushriki da ya ci shirwa ya sha ruwa ko? Haka ne? Wanda ko ina ana jin sa ana hayaniya shi ne wanda ko bayan ya mutu ma yana da rai ko? To yanzu za a gane waye gawa waye mai rai.
Mu da ba mu da alwala. Ina za a samu alwala?
Wahayi wa mutanen Annabi Isa, ba annabawa bane, sahabban Annabi. Allah kai su lafiya. Ha? Oh, babbar bakuwan Sharifiya jikar Shehu Tijjani wanda ta kawo mana ziyara daga Morocco, Allah kai ta gida lafiya. Da sauran mazajen da suka zo daga nesa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Su gaba da yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya raba mu da wannan abin dariya. Abin dariya shine an zuga waɗansu samari suna tada fitina, suna ƙona mutane, suna dukan mutane, suna karya mutane, wai za su ƙwace ƙasa su gyara. Wannan fitina ce kawai, waɗansu makiya ne suke zuga su, suke ba su dukiya don su yi mana haka, don arna su yi mana dariya. Kullum muna kashe kanmu. Ba a taba ganin Kirista ya ɗaura lasfika yana yawo a gari yana zagin Kiristoci ƴan uwansa ba. Ba a taɓa sauraron coci ya ɗaura lasfika yana zagin Kiristoci ƴan uwansa ba. Amma Musa ga waɗansu yara ba su yi karatu ba, in ka ƙwace takardar take hannunsu karatu ya ƙare kenan. In kuma ka ce ga ku yi amma banda zagi, karatu ya ƙare. Dama zagi shine karatu. An ce an ƙwace takardu ba karatu, an ce to ku yi da takardu amma banda zagi, to ba karatu kenan. To irin waɗannan ashararanci da suke yi, Allah ya yi mana, Allah ya sa masu hankali su gane wannan sharri na waɗannan yara. Ko da yara ƙanana, idan ka samu yara suna faɗa, ku bari, ku bari, me ya haɗa ku? Yaron da zai fara maka ya zagi ubana ne, ya zagi ubana ne. To yaro ma zagin ubansa yana sa ya yi faɗa. Ku manya ana zagin ubanku, ana ce ubanku mushriki, ubanku kafiri, Shehu Dan Gode, Muhammad Bello, Sidi Abdul Qadir, ana kafirta zama ku kuna dare, wai abokan ku ne. Malam ya faɗi gaskiya. Malam ya ce Dan Gode kafiri, ya faɗi gaskiya. Malam ya ce Kadiya kafiri, ya faɗi gaskiya. Malam ya ce Shehu Tijani kaza kaza, ya faɗi gaskiya. Dan Allah, dan Annabi, kowane mutum, kowane mutum akwai in malami ne, akwai inda yake kuskure, akwai inda yake faɗin gaskiya. Wurin da ya gaskiya a bishi, wurin da ya kuskure a bar masa kuskurensa. Saboda haka don Allah, don Annabi, Allah ya tsada mu da alheri.
Ya ba mu amsa, ba sai mun gaya masa waye raye waye matacce ba, tsakanin shi da malamansa, kakannin shi da iyayen shi da ita lissafawa suna da rai ma ba su kai takalmin shi ba yawan jama'a, ina ga sun zama mushi, ina ga sun zama mushi, ai ba zai yiwu ba.
Darasinmu na yau yana da take. Mafiya yawa darussa da muke gabatarwa masu ƙasar da suke sa masa suna. Amma darasinmu na yau sunansa an fake da guzuma an harbi karsana.
Jama'a ana sauraro, an ji abin da ya faɗa da su cewa darasin yana da mene? Take ko? Cewa mafiya yawan darasin su ba suke sa take ba, masu ƙasar ke sa, amma wannan shi ya sa masa take, ko haka yake ko haka ba?
Bid'a ta maulidi. Wato an fake da wata riga ne wajen yin ta. Ita ce rigar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ƙaunar annabi ita ce guzumar da aka fake da ita.
Ƙaunar annabi ne guzuma in ji shi.
Amma da yardar Allah za mu gane wace karsana ake targeting yayin da aka fake da wannan guzuma wacce aka fake da ita.
Saboda la'ana. Maganan guzuma da karsana, ya kira son annabi guzuma. Son manzon Allah ya kira da wannan. A ƙa'ida ta malaman fikihu tun zamanin tabi'ai, ko in ce tun zamanin sahabbai ma, Sun yi.